Sashen Hausa na Sada TV Afirka ke gabatar muku da shirin Rigar 'Yanci. Shirin Rigar 'Yanci shiri ne wanda yake tattaunawa da fashin baki tare da wato akan al'amuran da suka shafi mulkin demokuraɗiyya a ƙasashen nafiyar Afirka. Wannan shiri yakan tattauna ne da masana da kuma masu fashin baki da sharhi akan al'amuran yau da kullum. A cikin shirin namu na yau, wato za mu tattauna ne a kan abubuwan da suka shafi yadda wannan gwamnati ta Najeriya ke gudanar da mulki a ƙarƙashin gwamnatin shugaba Bola Ahmad Tinubu. Haka kuma za mu tattauna irin rawar da 'yan majalisar dokoki na Najeriya ke gudanar da ayyukansu da kuma yadda waɗansu gungun jama'iyyun siyasa a Najeriya suke son su yi gurguzu, su yi haɗaka, su narke, su zama jama'iyyar adawa domin su yaƙi wannan gwamnati ta shugaba Tinubu a shekarar 2027. Wannan shiri har ila yau wato zai tattauna akan irin rawar da gwamnoni ke takawa wato a mulkin Najeriya. Haka kuma shirin zai duba, ya yi tsokaci, ya yi sharhi akan makomar nahiyar, makomar wato arewacin Najeriya a siyasance, kasancewar faduwar jigo na siyasar arewa, wato tsohon shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Buhari, wanda ya rasu a ranar Lahadin nan da ta wuce. Wannan shiri, kamun mu gabatar muku da bakon da za mu tattauna da shi, wannan shiri yana ta'aziyya ta musamman ga al'ummar Najeriya, musamman ma mutanen jihar Katsina da garin Daura da ma iyalan shi tsohon shugaban ƙasa da abokansa da masoyansa da mukarrabansa akan wannan gagarumin rashi, da kuma addu'ar Ubangiji Allah ya masa rahama, wato ya bashi aljanna firdausi. Mu ma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu yi kyakkyawar cikawa da imani. Shirin ya gayyato wani ɗan kasuwa, wato kuma mai fashin baki da sharhi akan al'amuran yau da kullum, kuma matashi masani siyasar Najeriya, Alhaji Abubakar Lawal Magayaki. Alhaji Abubakar, barka da zuwa wannan shiri.
Assalamu alaikum, Alhaji Sha'ibu, barka da yamma. Ya ƙoƙari?
To madalla, kamar yadda muka yi shimfiɗar wannan shiri, za mu yi fiɗa ne da fashin baki, kuma za mu fafface wannan gwamnati ta Bola Ahmad Tinubu domin 'yan Najeriya su ji ra'ayoyin masu fashin baki akan yadda wannan gwamnatin ke gudana. Alhaji Abubakar, Bola Ahmed Tinubu ya yi mulki har na tsawon shekara 2 yanzu.
Kwarai da gaske.
Kuma 'yan Najeriya sun san yadda wannan gwagwarmayar da aka yi kamin Bola Ahmed Tinubu ya zama shugaban Najeriya.
Kwarai kuwa.
An yi gwagwarmaya ƙwarai tsakanin mabambantan addinai, mabiya mabambantan addinai Najeriya, musamman Kiristoci da Musulman Najeriya.
Kwarai da gaske.
Akan adawa da wato gabatar da 'yan takara biyu daga addini guda. Haka kuma wannan gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu ta samu turjiya ƙwarai ga waɗansu 'yan arewa waɗanda ke ganin cewa bai dace wannan mulkin shi koma kudu ba. Wannan gwamnati ta yi takara da wato manya-manyan 'yan takara 'yan siyasa guda uku a Najeriya. Kama da mai girma Atiku Abubakar, tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, da kuma tsohon gwamnan Anambra Peter Obi, da kuma tsohon minista kuma tsohon gwamnan Kano Kuma shugaban aƙidar Kwankwasiya, wato Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso.
Rabi'u Musa.
Waɗannan mutane ko shakka babu sun tada zaune tsaye sosai, kuma sun ba wannan gwamnati duk abin da ake iya yi na turjiya da yaƙi kamun shugaba Tinubu dai ya zama shugaban ƙasa. To, an samu shugaba Tinubu ya zama shugaban ƙasa. Musulmai waɗanda suka ɗaura gindi suka ce tabbas sai an yi Muslim Muslim, da kuma 'yan arewa, musamman tsohin gwamnoni waɗanda suka shiga gaba suka ce tabbas sai an yi adalci, an kai shugabanci kudu, da dai sauran waɗanda suka goyi bayan tabbatar da wannan mulki na Bola Tinubu. A halin yanzu, wannan shekara 2, muna jin ba mu ji ana yabo, kowane ɓangare ba mu ji yana yaba mulkin Bola Tinubu ba. A ganinka, menene Bola Tinubu yake yi ba daidai ba wanda ya sa har yanzu bai samu yabo daga mutanen da suka ɗore masa gindi ya zama shugaban ƙasa ba?
Okay. To, alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko, Alhaji Sha'ibu, kamin in shiga cikin tambayar da kai mani, za ni fara miƙa ta'aziyya ga al'ummar jihar Katsina da ƙaramar hukumar Daura da iyalan shi marigayi General Muhammad Buhari da al'ummar Najeriya baki ɗaya na wannan babban rashi da muka yi. Da fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya ji kan Muhammadu Buhari da rahama, Allah ya gafarta masa, ya sa aljannar Firdaus ta zama makomarsa. Mu kuma da muke baya, Allah ta'ala ya kyautata namu ƙarshe idan lokacin mu yayi. So ina miƙa ta'aziyya ga al'ummar Najeriya baki ɗaya. Sannan kamar yadda kai magana kan yadda gwamnatin Najeriya take gudana da irin kai kawo da aka yi ta yi akan wannan zaɓe wanda ya samu turjiya da adawa na manya-manyan 'yan siyasa a Najeriya, kamar irin su mai girma tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, Peter Obi, kamar su irin su Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan magana haka take, an kai an kawo, an kai an kawo, amma duk da haka gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta samu goyon baya daga tsahin gwamnoni, ta samu goyon baya daga sarakuna, ta samu goyon baya daga malamanmu, wanda aka yi amfani da wannan tiket da kake magana na Muslim Muslim, wanda wannan tiket da aka kirawo na Muslim Muslim shine abin da ya ja ra'ayin mutanen Najeriya musulmai majority, ba za mu ce duka ba, amma sai mu ɗauki majority mutanen arewa musulmai. Wannan tikiti na Muslim Muslim shine ya ja ra'ayin al'umma zuwa ga zaɓen jam'iyyar APC. Kuma tsakani ga Allah, mutanen arewa da kuma ra'ayoyi da tunane-tunane, mutane sun yi tsammanin irin abin da aka zo aka ringa faɗa a kan Bola Ahmed Tinubu. Na farko, kama da ni misali, akwai wani ra'ayi wanda ni ma ya shiga a zuciyata a lokacin na cewa ina kallon shi a matsayin wani mutum ƙwararre ɗan siyasa wanda tun da ya tashi ba mu san shi da wani abu ba wanda ya wuce gwagwarmaya da siyasa, kuma muna ganin yana da wata kyakkyawar abotaka tsakanin shi da mu mutanen arewa, wanda muke ganin cewa zuwan shi shugaban ƙasa a Najeriya, mun ɗauka muna kallon cewa kamar bai da bambanci tsakanin tsohon shugaban ƙasanmu Muhammadu Buhari, wanda yake ɗan arewa, da shi shugaban ƙasa na yanzu Bola Ahmed Tinubu.
Amma me yasa kake ganin cewa Bola Tinubu yana da kyakkyawar alaƙa ko kyakkyawar dangantaka da mutanen arewa?
To, abin da yasa na faɗi wannan magana, ni a sani na, tun da na san Bola Ahmed Tinubu, na san mutane da yawa a arewacin Najeriya waɗanda yake da kyakkyawar alaƙa da su.
Kamar su adawa?
Yawa, so misali ina iya baka kamar na san akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin shi da Sanata Abu Ibrahim, Wanda kowa ya san irin kyakkyawar alaƙa wadda ke tsakanin Bola Ahmed Tinubu da Abu Ibrahim. Sannan ita kanta gwamnatin mai girma marigayi Muhammadu Buhari, Bola Ahmed Tinubu yana ɗaya daga cikin manyan mutanen da suka ba da gudunmuwa wadda aka samu nasarar cin zaɓen Muhammadu Buhari a shekarar 2015. So duk ma'auna waɗannan abubuwan, saboda muna kallon cewa akwai kyakkyawar alaƙa ta yadda muke ganin akwai teko tsakanin shi da mutanen Arewa.
To yanzu da yake ya zama shugaban ƙasa, mutanen Arewa sun yi ruwa sun yi tsaki. Bola Tinubu ya zama shugaban ƙasa. Sanin kowa ne Bola Tinubu bai ci zaɓe a Lagos ba, inda shi can ya zama tsohon gwamna. Amma ya ci zaɓe jihohi da dama a Arewa. Me za ka ce game da irin sakamako wanda tsakanin Bola Tinubu da jihohin Arewa? Ya saka ya rama makura aniyar ta kuwa?
Gaskiya bai rama makura aniyar ta ba.
To me aka yi ba daidai ba?
Yawwa, abin da yasa na ce bai rama makura aniyar ta ba, to abubuwan ne za mu iya ɗaukar su hannu-hannu. Abin da ko wani ke nufi, za mu iya ɗaukar abubuwa hannu-hannu. Na farko dai, babban illa wadda ta jaza wahalhalu a Arewa da ma ƙasar Najeriya baki ɗaya a bisa wannan milkin na Ahmed Bola Tinubu shine babban tashin hankalin mutanen Najeriya, janye tallafin man fetur. Shine babban abin da ya jaza mana shiga wahalhalu da matsaloli a Najeriya, janye tallafin man fetur. Mutumin nan ya zo gwamnati bai shawara da kowa ba, bai ma shiga cikin gwamnatin nan ba, ya san abin da gwamnatin nan take ciki, bai shiga ofis ɗin nan ba, aka tattaro mai abin da wancan tsohon shugaban ƙasa ya tafi ya bari, ya ga abin da ya kamata a yi yau, ya ga abin da ya kamata a yi gobe, ya ga abin da ya kamata ya ci gaba, ya ga abin da ya kamata ya rage. A inda aka rantsar da shi, a nan take ya sanar da janye tallafin mai. Yana ɗaya daga cikin manyan abubuwan da suka saka mutanen Arewa da mutanen Najeriya ma cikin fitina. To amma mu sani, mu mutanen Arewa, wannan al'amarin da aka yi mu ne abin da ya shafa. Dalili kuwa da na ce mu ne abin da abin ya fi shafa shine, na farko, mutumin Arewa bai da wani abin da yake takama da shi wanda ya wuce noma, ya wuce kiwo, ya wuce kasuwanci. To yau mutumin Arewa ya tsinci kanshi cikin wata rayuwa wadda baya iya noma, baya iya kiwo, baya iya kasuwanci.
Eh to, amma ai ko da Bola Tinubu ya zo, za a ce Arewa noma, kiwo, kasuwanci da ma ilimi duk sun taɓarɓare, domin ana fama da matsalar tsaro a ko'ina a arewacin Najeriya, musamman jihohin Katsina, Zamfara, Kaduna, Sokoto, Kebbi, Neja, da ma wato wasu jihohi inda yaƙi da ta'addanci wato ya daɗe ana yi, wato jihohin Arewa ta Gabas.
Haka.
To ashe kaga Bola Tinubu kamar ya zo ya sami, ya taka sawun ɓarawo ne kawai.
Eh, ya zo ya taka sawun ɓarawo, amma abin da muke nufi a nan, abin da muke magana a nan, na yarda da maganar ka cewa dama ya zo ya gaji wannan rashin tsaro wanda ya shafi Arewa. Amma mu sani, lokacin da shi former president marigayi Janar Muhammadu Buhari yake, mun tabbatar da akwai matsalar tsaro waɗannan jihohi da ka lissafa, amma talaucin da yunwai bai ta'azzara ba kamar irin lokacin da Bola Tinubu ya shigo cikin gwamnati, wanda ya janye tallafin man fetur. A lokacin kamin Bola Ahmed Tinubu ya zo a gwamnati, ana sayan man fetur, marigayi Buhari ya bar lita fetur a naira 195. Ana sai da tiyan masara a lokacin Muhammadu Buhari ba ta wuce naira 400 ba zuwa naira 500. Amma zuwan Bola Ahmed Tinubu, mai girma shugaban ƙasa na yanzu, saboda wannan janye tallafin man fetur da ya yi, duka abubuwan da nake lissafa maka, babu abin da bai linka ba, ya kai ya linki kusan so 10 akan abin da shi marigayi Muhammadu Buhari ya tafi ya bari.
A taƙaice dai wato halin rayuwa ya ƙara tsada, an samu matsaci.
Ya ƙara Tsawwala yawa ya ƙara.
To a dubi ayyukan gwamnati mana.
Ba a iya cewa Bola Tinubu ya yi ma Arewa, ya taka mata rawar gani, domin gashi nan yana ta ƙoƙarin shi kammala hanyar nan da Buhari ya shekara 8 bai gama ba ta Abuja zuwa Kano. Gashi nan yana ta ƙoƙarin a yi hanya daga Arewa ta kai har zuwa Lagos da sauransu da irin waɗannan ayyuka.
Alhaji Sha'ibu, bari mu ɗauki hanyar Kaduna zuwa Kano. To za mu iya ce maka daga Kaduna zuwa Kano kusan mu ce maka hanya ta kammalu. Amma hanyar Abuja zuwa Kaduna, shekara 8 da kake magana wadda Muhammadu Buhari ya fara bai ida ba. Shi ma yanzu da yake cikin shekara ta biyu, a har yanzu ba ida ba, kuma babu niyyar ida ta.
Amma ya gano abin da ya jawo matsalar rashin kare ta, kamar yadda ministan sa na ayyuka ya ce, wato kamfanin ne ya gaza, yanzu kuma an samu wani kamfani.
Eh, to ai an ce an samu wani kamfani wanda ke iyawa, amma har yanzu ba mu ga iyawa ba, tunda har yanzu ba mu ga an ci gaba da aikin ba.
To mu duba sauran fannoni na rayuwa mana.
To.
Da ai dama ba hanya kawai ba ne, ana iya cewa Bola Tinubu bai ma Arewa komai ba kwata-kwata.
To mu dai ba mu gani ba.
To amma in muka duba za mu ga cewa ministoci waɗanda Bola Tinubu ya ba Arewa su ne, in har akwai wani ci gaba da ya kamata a kawo wanda ba a kawo ba, ai ya kamata mu zarge su madadin mu zargi Bola Tinubu, don yana yiwuwa su ne ke tsara ayyukan da ya kamata a yi a Arewa ko a kudu. To ba ka ganin cewa ministocin da aka ɗauka, aka mutanen da aka ɗauka daga Arewa aka ba su mukaman ministoci, kamar su ne waɗanda ba su taka rawar da ya kamata ba?
To, muna iya zargin su ta wani ɓangaren, amma ina son mu fahimci wani abu. A cikin bayanan da ka yi, ka ba da misali na irin hanya wadda ta tashi daga Arewa har zuwa Lagos. Misali.
Super highway ɗin Wadda ya yi daga Lagos zuwa Calabar.
Super highway. Yawwa.
To ya bashe ta kuma daga Katsina, daga Kano har zuwa Lagos.
Har zuwa Lagos. To kaga ta nan za mu iya ɗauka abubuwan, za mu iya zargin ministoci ta wani ɓangare, ta wani ɓangare kuma za mu iya zargin shi a matsayin shi na jigo. Kullum idan aka zo aka tada maganganu na abin da ya shafi gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, akwai abin da yake zo mana a rai wanda da muna kallon lokacin da ake faɗin magana kamar wata adawa ce ta siyasa. Sai yanzu da mulkin ya zo ake yin mulkin, muka tabbatar da wadda ta yi magana, magana ce ta faɗa ba don son ranta ba.
Wace ce kenan?
Maganar da Naja'atu ta faɗa.
Na'am, Hajiya Naja'atu.
Hajiya Naja'atu Muhammad.
Eh, me take cewa?
Wadda ta ce ta zanna da mai girma shugaban ƙasa, ta tambaye shi wani irin shiri yake da shi wanda ya ma arewacin Najeriya idan an zaɓe shi a zaɓen 2023. Da bakin shi ya ce shi bai, ta faɗa. Ta ce ya faɗa ya ce shi bai da wani Tanaji wanda ya yi ma arewacin Najeriya.
tanadi.
Kuma sai yanzu da muka ga ana mulkin, da muka ga irin abubuwan da ke faruwa a cikin mulkin, sannan muka tabbatar da lallai ilahin magana da ya gaya mata gaskiya ne. Saboda abin da ya sa na faɗa maka wannan, arewa ne ke bai yi ma tanadi ba, amma yankin shi ya yi musu tanadi.
Me ya masu?
Me ya masu? Yanzu kwangilar da ya bayar wadda ta shahi yankin shi, tun da aka kirkira Najeriya ba a taɓa ba da kwangila ta yawan kuɗi irin kuɗin da ya bayar ba.
Wacce ciki kenan?
Wadda ya ba da ta hanyar da muke magana.
Eh, amma ga makamanciyarta na ya ba su a arewa.
Ai ba magana makamanciya muke yi ba. Ai yanzu mu mutanen arewa, Alhaji Shaibu, kullum ina faɗa kuma ina ƙara faɗa, kuma duk inda na zo ina faɗa. Mu yanzu matsalar mu arewa, babban matsalar mu ta arewa ba ta hanya ba ce ba.
Yanzu da Bola Tinubu za a kira ka a ce ka gaya ma Bola Tinubu me ya kamata ya ma arewa wanda bai mata ba. Me za ka faɗa masa?
Thank you very much. Ni yanzu idan aka kira ni kamar yadda nake zanne ni da kai, a kira ni a ce ni da mai girma shugaban ƙasa ne muke zanne. Ya tambaye ni ya ce mana, "Alhaji Abubakar, mene ne kake so in yi ma arewa wanda ban yi mata ba?" Na farko abin da zan fara gaya mashi wanda muke da buƙata farko shine maganar tsaro.
Sai ya ce maka ana nan ana yaƙi da ta'addanci.
Ai ba mu gani ba.
A bari ba.
Ai ba mu gani ba. Ai ka san abu kare ya ce idan menene wannan karin magana ya ce Idan ana biki a gidan ko ya ce mu gani a ƙas.
Idan ana biki a gida.
Ai ba mu gani ba. Wani yaƙi ake da ta'addanci a arewa?
To sai
Har yanzu ba a fasa kashe al'umma a arewa ba. Yanzu bari in ga maka wani, in baka wani ɗan ƙaramin Takadiri.
Takadiri.
Akwai wani mutum wanda ke mana yankan ƙumba.
A ina kenan?
A nan garin Abuja.
A nan Abuja, ehe.
Mutumin Sabon Birni ne.
Ta Sokoto.
Ta Sokoto. Na san irin wannan lokacin ba mu ganin shi, ya tafi ya koma gida a harkar noma. Juma'a da ta gabata sai na gan shi, na ce, "A to kai ya na ganka kuma a wannan lokacin?" Sai ce ai dole ta sa sun dawo, noma ya faskara.
Me yasa?
Ya ce mani 'yan ta'adda sun hana su noma. Ya ce sun sa masu haraji, sai su ce wannan ƙauyen su haɗa miliyan 1.5, sai su ce kuɗin mai ne aka ba su, sai su ce sai su ɗebo musu wani kuɗin da ba za su iya haɗawa ba. Ya ce dole tilas sun haƙura sun ƙyala noma. To Alhaji Sha'ibu, ka gaya mani ta ina talakan arewa, talakan Najeriya zai rayu ba noma? Shi dama mutumin karkara da me yake takama a rayuwar shi?
To bayan tsaro da noma sai mai kuma?
Sai maganar lafiya.
Na'am.
Kullum ni ina faɗa, ina ƙara faɗa, bani da abin da yake ciwon tuwo a ƙwarya yake damuna a Najeriya waɗanda suke major abubuwa a zuciyata irin waɗannan abubuwan guda huɗu, waɗanda kuma ni na sani su ne suka dami talaka, su ne idan an taɓa su zai gwada mana cewa talaka aka taɓa. Mun yi magana tsaro, magana ta biyu maganar lafiya. Yau an waye gari ga izina nan muna ta gani da yawa. Shugabanninmu yau ko da ciwo ya kama su sai dai su tafi ƙasashen duniya, in sun mutu a can sannan a ɗauko su a maido su ƙasa Najeriya a yi musu kabari a rufe su. Alhaji Sha'ibu, me yasa shugabanninmu, kamar yadda mu talakawa muke tsayawa in bamu da lahiya a diba mu a ƙasashenmu, me yasa ba su tsayawa a ƙasashenmu na Najeriya a diba su? Wani abu guda ɗaya wanda majalisar zartarwa ta tura ma majalisar dattawa ko House of Assembly wanda aka maido shi cewa ta yi rejecting wannan abin da gwamnati ta turo mata.
To ai dama ba za a maida ƙuduri ga wanda ya kawo shi ba sai idan an ga cewa ƙudurin ba mai amfanin jama'a ba.
Ai Albishirinka.
Akwai wani ƙuduri da kake ganin shugaba Tinubu ya kai majalisa wanda bai da amfani kuma an karɓe shi?
Tsaya ka ji. Abinda nake ƙoƙarin in bayani a nan ko nake ƙoƙarin in fahimtar da kai a nan.
Eh, na'am.
A kowane lokaci dama kamar yadda ka faɗa a turba siyasa, siyasa ce wadda ita turba siyasa gwamnati ce wadda ke da ɓangarori. Idan har ka ga gwamnati, ɓangaren gwamnatin zartarwa ta tafi a bisa turba kyakkyawa kuma tana yin abin da ya dace, to ka tabbata ta samu kyakkyawan shugabanci na ɓangaren majalisar
dokoki.
Dokoki. Alhaji Sha'ibu,
Menene suke ba daidai ba? Domin ba za ka zarge su da cewa ana kai musu ƙuduri suna ba su mayar ba.
To ai magana To ai tsaya ka ji, abinda kake ƙoƙarin ka tambaye ni cewa menene nike
Shikenan. Kasawarsu.
Menene kasawarsu?
Eh, me kasawarsu?
Ai ita kasawa a gwamnati, duk idan ka ji an ce kasa a gwamnati, idan ɗan ƙasa na jin daɗin mulki a ƙasa, shine gwamnati take tafiya yadda ya kamata.
Gwamnati ta yi kyau.
Ta yi kyau kenan. Amma daga inda ɗan ƙasa ya koma yana wahala, baya jin daɗin gwamnati, babu wani abu wanda yake taimakon talaka a gwamnatin Najeriya, to sai ka gaya mani wani ƙwazo ne wanda zaka ce majalisar dokoki ta yi a matsayinta na wadda ke bada dokoki a Najeriya. Ina zuwa. A ƙasar Najeriya ba mu da kyakkyawan ilimi, ba mu da asibiti, ba mu da wutar lantarki, ba mu da ruwan sha. Duk abin da zan kira maka babu ne a Najeriya. Saboda haka abin da ya shahi talakawa, wanda shine ciwon.
Talaka a Najeriya da gwamnatin zantarwa da majalisar dokoki ba ta shi suke yi ba. Duk abin da kaga mutanen nan suna ƙoƙarin aiwatarwa, suna ƙoƙarin aiwatar abin da yake wanda su za su samu riba abin ne, ba abin da zai ƙaru ga talaka ba. Saboda haka kaga maganar ma cewa in kawo wani dalili na cewa menene ya sa nake ganin rashin performance na majalisar dokoki, gashi na a bayyane yake, ba a rufe yake ba.
Amma kuma in ka dubi yadda mulkin Najeriya yake, idan ɓangaren zartaswa ya samu kasawa, ɓangaren majalisa ya samu kasawa, ana duban, ana tunanin cewa za a samu wani ɓangare wanda zai tallafa ma al'ummar Najeriya. Wato wannan shine ɓangare na jihohi da ƙananan hukumomi. Ba za mu ɗauki laifi duka mu ɗora ma gwamnatin jihohi ba da kuma majalisu. Ya kamata Gwamnatin tarayya da majalisu ba.
Gwamnatin tarayya.
Ya kamata a ce laifin, nauyin na gudanar da mulki, na samar da ababen more rayuwa, ya kamata a ce an ɗora wani ɓangare mai tsoka a kan ƙananan hukumomi da gwamnatocin jihohi. Yi mana tsokaci game da yadda gwamnatocin jihohi suke gudanar da mulki a Najeriya, domin in gwamnatin tarayya ta kasa, ana sa ran talaka ya ɗan ji sauƙi-sauƙi a gwamnatin jihohi da ƙananan hukumomi. Me ke faruwa a ce daga sama har ƙasa babu sauƙi kenan?
Ba sauƙi.
Na'am.
To, na ji daɗi wannan tambayar da kai ma ƙwarai da gaske. Ai ni yanzu ma idan ka tambaye ni ka ce mani wai gwamnatin jihohi da ta ƙananan hukumomi, tambaye ni dai gwamnatin jihohi.
Me yasa ƙananan hukumomi ai su ma gwamnatoci
Ai babu, ai gwamnatocin ƙananan hukumomi yanzu ka kira su muna gwamnatoci ne.
A wasu jihohi.
A wasu jihohi.
Amma dai a wasu jihohi akwai su.
Ni dai jihohi na waɗanda na sani.
To ai ana magana akan Najeriya ne.
To ana ai kusan generally ne wani al'amuran ai.
Na'am, to mu ji me ya faru daga ga gwamnatocin jihohi.
Yanzu Gwamnoni. To duka waɗannan abubuwan da muke ta tattauna a kansu, muke magana a kansu, yawanci ma in ka ɗauko laifin ko ka ɗauko blame ɗin, za ka ɗora shi akan gwamnoni ne. Dalili na kuwa, kullum idan muka zo za mu faɗi laifin mai girma shugaban ƙasa, babban laifin shi da muke faɗa guda ɗaya ne wanda muke kallon cewa shine ya saka mutane cikin fitina da tashi hankali, shine janye tallafin man fetur.
Salon mulki.
Salon mulki.
Da kuma wasu
da wasu abubuwa. Amma idan ka ɗauko kuma magana ta yanda za a tahiyar da al'umma da yanda al'umma za su bi ta wani gefe su samu sauƙi, to ka dawo ma jihohi. Misali, mun yadda an janye tallafin man fetur a Najeriya, amma duk wanda ya sani ya san irin abin da jihohi suke samu daga lalitar gwamnatin tarayya, irin manyan kuɗaɗe wanda gwamnatin tarayya ke turawa ta dalilin janye wannan tallafi na mai da aka yi, da irin kasan da jihohi ke samu. In muka auna abin, za mu tambayi kanmu mu ga menene dalilin da ya sa jihohinmu, mu especially mu jihohin arewa, mutanenmu suke cikin talauci da yunwa da rashin ilimi da rashin asibiti da rashin hanyoyi da rashin ruwan sha. In ka ɗauki jihohinmu na arewa, in ka je makarantunmu, babu kayan aiki, babu kujerun zama, babu ingantattun malamai.
Ilimi dai ya taɓarɓare.
Ilimi ya taɓarɓare, ya lalace. In ka ce fannin lafiya, in ka je asibiti, asibitocinmu na gwamnati, babu magunguna, babu likitoci ingantattu.
Shi ma ya taɓarɓare.
Shi ma ya taɓarɓare. In ka zo maganar ruwan sha, babu ruwa. Mutane kullum mutum ya ji da yadda zai ciyar da iyalinsa, sannan kuma ya ji da yadda zai sayi ruwan da zai amfani da shi gida ne, babu ruwan sha. Shin wai kuɗaɗen nan da ake turowa domin talakawa a Najeriya, ni tambaye kullum da nake aika ga gwamnoninmu na Najeriya, mene ne suke yi ma talakawa da kuɗin da suke samu daga kasan gwamnatin tarayya da kuɗaɗen shiga wanda jihohi ke kawowa?
Menene abin da talaka yake amfana da shi? Ba ilimi, ba asibiti, ba ruwan sha, ba harkar lahiya, ba harkar noma. Takin zamani ma wannan wanda talaka zai nema ya samu da sauƙi, babu shi.
Amma akwai wasu gononi waɗanda aka ga suna ayyuka sosai. Idan ka shiga jihohinsu za ka ga canji, za ka ga ana ayyuka na raya al'umma.
Wane irin ayyuka?
Za ka ga ana ayyuka, ana gyara, ana hanyoyi, ana sababbin asibitoci.
Alhaji Sha'ibu, mutanen Arewa hanyoyi ya dame su. Yanzu bari in baka misali.
Asibitocin da kake magana, akwai gononin da suke gina asibitoci da makarantu.
Tsaya ka ji. Kamar wani gwamna?
To, na san akwai jihar Kebbi, jihar da na fito.
To.
Gonan yana ayyuka, yana samar da ruwan sha, yana asibitoci, yana hanyoyi, yana yayi makarantun ne manya-manya ko ina. Jihar Zamfara ma, nan ma an ga gonan shi ma yana ƙoƙari.
Ni kamar jihar Zamfara da ka kawo maganarta, ko da yaushe ina faɗa, akwai abin da zan yaba ma shi gwamnan jihar Zamfara, Dauda Lawal. Saboda kada kullum mu ce suka muke yi, in mun ga abin da
ake yabawa,
za a yi ba, ya kamata mu yaba. Akwai abin da ya iske ya gada a jihar shi a wajen tsohuwar gwamnati ko tsayin gwamnati na magana yara masu jarabawa NECO da WAEC. Shekara 5 a jihar Zamfara an riƙe jarabawa NECO da WAEC, an dan ƙofar an zannar da ɗaliban a gida, ba su samu damar ci gaba da mataki na gaba na ilimi ba. Amma zuwan Dauda Lawan da ya zo, shi da ya ba ilimin muhimmanci, sai ga ya ceto waɗannan ɗalibai daga wannan.
Ya biya kuɗaɗen
Ya biya kuɗaɗen da ake bi, an saka musu jarabawarsu, kowa ya ga sakamakon da ya samu domin ci gaba da ilimi na gaba.
Mun ga yana buɗe makarantu wurare da
Kaga yawa, kaga wannan wani abu ne wanda ya kamata mu yaba mashi, saboda wani abu ne wanda ya yi wanda ya taɓa talaka.
Mun ga manyan asibitoci
Kuma mun ga ƙwarai da gaske. Sannan magana ta biyu, ya zo lokacin da ya zo ya gaji 'yan fensho da 'yan gratuity na shekara 13 ba a biya ba a jihar Zamfara. Shi ma yau an waye gari in ka je jihar Zamfara babu ɗan fensho ko wanda ke bin wani gratuity ko da na shekara ɗaya ne ya biya.
Wannan ya nuna kenan dai akwai gononin da ke aiki.
Wannan ya nuna cewa iyakar gwargwado muna yaba mashi kan yadda yake taɓa.
Ba shi kaɗai ba ne, akwai gononi waɗanda za a iya cewa suna aiki.
Duk wanda ya za mu faɗa wallahi. Tunda mu ba muna yin adawa ta wani side na wani jam'iyya ba ne ba.
Yanzu me zaka ce a jihar ka ta Katsina? Kana cewa gonan Katsina baya aiki?
To, muna iya banci, ba zan ce bai aiki ba. Saboda ina ce bai aiki ba masa adalci ba.
Ko kuma bai yi to yayi kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Sai dai Ba ta biya ba.
Saboda me?
Abin da yasa na ce ba ta biya ba, abin da muke da buƙata a jihar Katsina ba shi ake yi ba.
Me ake yi, me ake buƙata wanda ba ku
Abin da muke buƙata a jihar Katsina mu yanzu shine a gyara mana ilimi. Akwai makarantunmu da dama a jihar Katsina waɗanda binni da ƙauye, waɗanda idan ka je babu kujerun zama, babu kayan aikin koyarwa, babu ingantattun malamai.
Ilimi ya taɓarɓare.
Ilimi ya taɓarɓare. Magana lafiya. In ka je asibitocinmu za ka iska sai gine-gine, babu magunguna, babu tsabtataccen wurare inda za a aje mutane, babu wuraren da ya kamata marasa lafiya ma wasu sai dai a kwankwantar da su a ƙasa.
Haji Abakar, da yake lokaci yana hararan mu, ya kamata a ce mun je hutun rabin lokaci. Amma dai bayanan da ka yi game da gwamnoni ya kamar ya wanke shugaban ƙasa kenan, domin idan aka ce shugaban ƙasa ya jaye tallafin man fetur, amma kuɗin da aka tara na tallafin ya miƙa ma jihohi, kuma gwamnonin jihohi da yawa ba su gudanar da aikin da ya dace ba. To za a iya cewa kenan abin nan rijiya ta ba da ruwa, guga ta hana.
guga Guga ta hana. Kamar yadda muka faɗa, ita duk abin da ka taho kana magana akan shi kuma menene ka yi adalci a kai. Maganar mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, tsakani ga Allah, in dai za mu dawo akan maganar baiwa jihohi haƙƙuna nasu, To akan al'amuran matsalolin Najeriya ba za mu dawo mu yi blaming ɗin shi ba.
Ka wanke shi.
Na wanke shi a wannan ɓangaren.
To madalla, shirin Rigar 'Yanci ne muke gabatar muku daga nan sashen Hausa na gidan talabijin na Third Eye Africa, mai kawo muku shirye-shiryensa a kan tauraron Star Times mai lamba 146 da kuma wato decoder ta NigComSat da kuma jerin gidajen talabijin na free to air, wato Free TV kenan. Hamma da wato duka kafofin yanan gizo waɗanda ke a nan nahiyar Afirka. Kuma muna tattaunawa ne da Alhaji Abubakar Lawal Magayaki. Muna tattaunawa ne akan abubuwan da suka shafi siyasa da mulki a Najeriya. Yanzu za mu je hutun rabin lokaci. Idan mun dawo, za mu dai ci gaba da tattaunawa mu game da siyasar Najeriya, kuma za mu taɓo wato yadda makomar siyasa Arewa za ta kasance, ganin cewa gando na siyasa Arewa, kan sakalin siyasa Arewa wanda ake zaton a taka, kowane ɗan siyasa ya taka ya kai ga mafita, wato shugaba Muhammadu Buhari, mutum tilo wanda aka gani ɗan siyasa wanda yake da dandazon magoya baya, wanda Allah ya ma rasuwa shekaran jiya ran Lahadi. Haka kuma za mu tattauna game da haɗaka da wasu jama'iyyun siyasa ke ƙoƙari su narke su zama jama'iyya guda ƙarƙashin wata jama'iyya ta ADC, wadda manya-manyan 'yan adawa siyasa a Najeriya ke ƙoƙarin su ƙwace goruba a hannun kuturu. Yanzu kan za mu je hutu rabin lokaci, sai ku dakance mu.
A tashar Third Eye Africa TV za ku riƙa jin sharhi da fashin baki daga bakin shahararrun 'yan jarida.
Masu tushi da lissafi da kafa hujjoji.
Kama daga Shu'aibu Mungadi, Nasiru Zaharaddin, Aminu Dahiru, Professor Usuji Madena,
Dahiru Kera, Naja'atu Muhammad, Muhammad Gamawa, Dr. Ibrahim Modibo,
Zubairu Idris Abdulra'uf,
Abdullahi Yalwa.
Da wasu ƙarin masana kan sha'anin siyasa da tsaro da tattalin arziki da zamantakewa a nahiyar Afirka.
To madalla, shirin Rigar 'Yanci ne muke kawo muku, kuma yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Wato, Haji Abubakar Lawal Magayaki, mun tattauna a abubuwan da suka shafi salon mulkin Bola Tinubu da kuma yadda 'yan Najeriya ke kokawa akan waɗansu daga cikin ƙudurori da canje-canjen da ya kawo. Mun kuma yi magana akan yadda wato gwamnonin jihohi su ma suka kasa fidda wato fidda 'yan Najeriya kunya. To, mun kuma yi magana akan yadda su kansu 'yan majalisu, sanatoci da 'yan majalisun tarayya suka kasa taka ma shugaba Tinubu birki domin a samu saiti ga gwamnatinsa yadda za ta amfani al'umma. Yanzu ga wata sabuwar magana.
To.
In ji 'yan caca.
In ji 'yan caca.
Wato, 'yan Najeriya sun ga yadda wasu 'yan siyasa suka yi kukan kura domin ganin zargin da ake ma wannan gwamnatin ta Tinubu cewa ta kasa. To sun zaburo domin su kwakule sandar mulki ga hannun Tinubu, su ceci 'yan Najeriya kamar yadda su suke faɗa. Daga cikin manya-manyan 'yan siyasar da ke nan mun ga 'yan Arewa, mun ga Atiku Abubakar, mun ga su El-Rufa'i, mun ga su Tambuwal, tsohon gwamnan jihar Sokoto kenan. Wato mun ga su tsohon minista Hadi Sirika, mun ga su tsohon minista na shari'a wato Abubakar Malami, da dai sauransu. Manyan 'yan siyasa Arewa sun yi dandazo da niyyar lalle za su yaƙi Bola Tinubu. A ganinka, wannan haɗaka, wato za a iya cewa kuwa angulu za ta biya buƙata, ko ko sai an nemi zabuwa?
To. Wato, ni akan wannan jam'iyya ta haɗaka, to, na ta maganganu a kai. Na cewa ka san idan ka ga mutum ya yunƙuro yana son ya aiwatar da wani abu, in a bakinsa yana faɗa cewa wannan abin da yake son ya aiwatar na alheri ne, Ka fahimta? Bai kamata ba kai daga gehe, tunda baka san abin da ke zuciyarsa ba, ka yi masa mummunan zato. Amma abin da nake so mu kalla duka cikin wannan al'amarin, ita wannan haɗaka ɗin kamar jiya ce take ƙoƙarin ta haihi yau.
Kamar ya kenan?
Yawwa. Abin da yasa na ce maka kamar jiya ce take ƙoƙarin ta haifi yau, ai yanzu ka gama lissafawa. In ka ɗauki Hadi Sirika, ka ɗauki Abubakar Malami, ka ɗauki Amaechi, ka ɗauki ire-iren waɗannan mutanen, za ka ga su ne mutanen da shekara 2 da ta wuce suka gama gwamnati.
Haka.
Shi abin da nake so in tambaya, mu koma wannan shekara 2 back, mu dawo juwarin, mu dawo lokacin gwamnatin marigayi Muhammadu Buhari. Shin mutanen Najeriya sun samu gamsuwa da biyan buƙatar gwamnati a lokacin da waɗannan mutanen na riƙe da mulki?
a lokacin Na'am.
Shine abin tambaya. Ko kuwa ƙara jiya da yau ne?
Na'am.
Shine abin tambaya a farko.
To amma ai na ga kaman wake da shinkafa ne.
Wake da shinkafa ne.
Akwai waɗanda ba da su aka yi mulkin ba, kamar shi Atiku Abubakar ɗin.
To ai idan ka ɗauki duka, in ka ɗauki wannan haɗaka ɗin, shi kan shi mai girma Atiku Abubakar, ai yayi gwamnatin nan.
Ta Obasanjo.
Ta Obasanjo.
Ƙarƙashin PDP.
A ƙarƙashin PDP a yi shekara 8.
Kuma ba shugabanci.
Ya yi mataimakin shugaban ƙasa. Bari ni a Alhaji Shaibu, a cikin waɗannan mutane masu haɗaka, akwai kamar mutum ɗaya wanda nuke iya kyautata zato a kansa.
Wane ne kenan?
Ina iya baka misali da kamar in ce maka kamar Nasiru, Malam Nasiru El Rufai.
El Rufa'i.
Abin da yasa na faɗa haka, na yadda masu kallo na za su ce ai Malam Nasiru El Rufa'i da su ne gaba-gaba wajen ƙoƙarin kawo gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Kuma wasu na zargin cewa ya fito ya fara adawa ne saboda ba a yi gwamnati da shi bai samu abin da yake so ba.
bai samu abin da
Amma duka idan ka kalli mutanen da suka yi haɗaka ɗin nan, shi in ka ɗauko shi na farko, mu kalle shi a lokacin da ya riƙe minista na Na Abuja.
Abuja.
Mu kalli irin abubuwan da ya yi, mu kalli irin ci gaban da ya kawo ma birnin tarayya Abuja. Na biyu, mu ɗauko Malam Nasiru a gwamnatin da ya riƙe ta jihar Kaduna. Ko ba komai, duk da ihu da zagi da dukkan abubuwan da ya ringa sha, ya iske Kaduna cikin wani irin mummunan yanayi, wanda kuma ko kana so ko baka so, dole za ka kalli irin ci gaban da ya kawo ma.
Kenan da ya yi rawar gani.
Ya yi rawar gani.
To sai mu ɗauki wani ina shi mai idan misali, saboda lokaci, bari mu ce mu dunkule duka 'yan adawat waɗanda suka yi gurguzu yanzu. Kana ganin El Rufa'i ne kawai kake kallo a matsayin wanda zai iya fitar da su fi a wuta?
Su ma muna yi musu kyakkyawan zato.
Amma da za a ce maka kai yanzu, ka zaɓi mutum uku daga ciki wanda za a ba wa mulkin Najeriya.
Ni amma ni yanzu Wallahi farko Malam Nasiru zan ɗauka.
To sai wa?
Sai ina iya ɗaukar Peter Obi.
To sai wa?
To na uku. To.
Me yasa ba za ka ɗauki Atiku Abubakar ba?
To gaskiya ni abin da yasa ba zan ɗauki ni abin Zaka je abin da yasa ba ina raina yunkurin Atiku ba, ko kuma ina ganin kamar ko na raina
Idan ka auna shi Atiku Abubakar da Peter Obi. A kowane mutum akwai ma'aunin da za a ɗora
amma ni ma'aunin da nake kallon mashi na shekaru ne.
Na shekaru, saboda kana ganin saboda shekarunsa.
Yau saboda shekarunsa ba dalili na kuwa.
Dama son nake in ji dalilin da yasa.
Yawa, ni shekarunsa nake kalla masa. Dalili kuwa, in muka kalli duka irin matsalolin da muke fama da su a Najeriya, yana ɗaya daga cikin shugabanci da muke ba da na waɗanda shekarunsu ya tafi.
Ya sun riga an wuce yayin.
An riga an wuce yayansu, ba su ma san abin da ƙasar take ciki yanzu. Misali, mu ɗauki shi marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Mun san shi, mun san irin aƙidun shi, mun san irin Yanda yake son ƙasar Najeriya da irin yanda yake son ya ga ƙasar Najeriya ta ci gaba. Amma babu abin da muke kallon ya ci mulkinsa irin shekaru.
To bari mu dawo har yanzu dai kan turbanmu. Yanzu ga Bola Tinubu. Shekara 2 an ga irin takin rawarsa. Ga kuma waɗansu sun zaburo waɗanda su ma an san su sanannu ne a Najeriya. Da za a nemi shawararka, da a bar Bola Tinubu ya ci gaba. Bayan ya cika wa'adinsa na farko a bashi wata dama. Da a duba a gani ko za a iya kawo wani wanda kila zai ɗan fitar da 'yan Najeriya daga halin da suke ciki. Wanne ne da kake da kyakkyawan zato zai fiye ma 'yan Najeriya? A bar Bola kila a gaya mashi kuskurensa ko zai gyara, ko kuma a ga kila canje-canjen da ya kawo kila ne ba su fara aiki ba, ko kuma bisa dukkan alama 'yan Najeriya sun fi da rai ga samun mafita daga hannunsa, kawai ya kamata a canza.
Ai ni Alhaji Shu'aibu ina nan kan magana ta. Ni yanzu in ka ce in baka ticket, ni in kawo maka waɗanda nake so su mulki Najeriya yanzu, na gaya maka zan ɗauki Malam Nasiru in ɗauki Peter Obi.
Amma da canjin Bola Tinubu da barinsa, wanne ne kake ganin zai fi ma Najeriya alfanu?
Abin da ya sa A canza shi abin mulkin zai fi ma Najeriya alfanu.
Me yasa?
Abin da ya sa ta ai gashi an gwada an gani. Shekara 2 da ya yi akan karagar mulki, banda wahala da yunwa da talauci da ƙarin samun matsalar tsaro, babu abin da talaka ya amfana da shi a Najeriya.
To muƙaddara yana da sauran shekara 2 sai aka gyara, kamin shekara 2 sai aka ga komai ya dawo daidai.
In har ya gyara komai ya dawo daidai, kuma ka san shugabanninmu na Najeriya, in dawowar daidan ba na yaudara ba ne ba. Ina fata ka fahimta.
Haka.
Idan dawowar daidan ba na yaudara ba ne ba, na an gyara ƙasa na an ma ƙasa abin da take buƙata. In ya buƙaci shekara 4 sai cika. Ai mu dama abin da muke fata, ai gyara muke fata a Najeriya.
To bari mu ɗauki Najeriya nan yadda take. Bari mu yi hasashe. Shekara 2027 ko da mu ko ba da mu ba za ta zo.
Haka wannan haka yake.
Me kake tunanin zai faru idan aka tafi a haka?
To.
Za a ce 'yan Najeriya faɗin shugaba Buhari jiki magayi, shin jikin ya gayi ya gayi ko kuwa?
Ai jikin ma, ai ka san akwai wata kalma wadda ta yi jiki magayi?
Babu.
In ma akwai wata kalma wadda ta fi jiki magayi, to ɗan Najeriya, talakan Najeriya ya shige ta.
Halin da ake ciki
A halin da muke ciki yanzu dai, a yanzu a halin da muke ciki, wanda talakan Najeriya a zai kalle ka ya zo ya durƙusa gaban ka ya ce maka ya rantse da Allah yau kwana 3 ba a ɗora girkin abinci a gidansa ba. Ka kausan duk wasu lokuta da muka ƙetaro baya da duk wani talauci da ake tunanin an yi baya a Najeriya, ai ɗan Najeriya bai taɓa tsintar kanshi irin halin da yake ba yanzu.
Na'am, akwai fataliya Haji Abubakar 2027.
Ai albishirinka.
Kamfanonin taliya
Saurara ka ji, ai lokacin da ɗan Najeriya ya anshi taliya, ai lokacin da ya anshi taliya, ai bai san yanzu zai sayi ta ₦1000 ba.
Saboda lokacin da shugaba Buhari zai bar mulki, da yawa 'yan Najeriya masu fashin baki suna cewa talaka ba zai sake sake ya zaɓi jam'iyyar APC ba saboda ganin yadda mutane suka shiga mummunan hali a zamanin Buhari. To yanzu Buhari ya kau, Buhari ya shigo. Kuma ana ganin cewa wannan Buharin na ƙarshe jama'a ba su ƙadda daɗi ba. To amma shi kuma ɗan Najeriya har yau halinsa bai kau ba, musamman a arewa, taliya da takalmin roba anya ba za su taka Da falla atamfa ba za su taka rawa ba.
Da falla atamfa. To za ka ji ni
Domin har yanzu mutanen ƙauye, musamman mata, babu wani mataki da aka ɗauka domin a ilmantar da su yadda ake zaɓen shugabanci a Najeriya. Me kake hasashe zai faru idan ba a ilmantar da 'yan Najeriya, aka samu wata ƙungiya ko wasu jama'a da za su faɗakar da 'yan Najeriya kila halin da ake ciki yadda ake zaɓen shugabanci ba?
To, ka san shi irin wannan, ni abin da nake ɗauka kullum kuma nake ba da misalci da shi. Wato, ɗan Najeriya in ya so ya canza gwamnati, wallahi zai canza ta. Ka tambaye ni dalili.
Me dalili?
Kar mu manta abin da ya faru 2015.
Ko da mutane ke farfaganda cewa ai mutane soyayya Buhari ce, mun yadda ba a taɓa yin wani ɗan siyasa ba a Najeriya wanda ya samu kwarjini da karɓuwa ta soyayya a talaka kamar Muhammadu Buhari. Amma ko muna so ko ba mu so, ɗan Najeriya ne shine ya canza wannan gwamnatin. To ina son mu sani halin da mutanen Najeriya suke ciki. Kamar yadda nake faɗa, ba kamar mutanen Arewa. Kullum na ƙara nanatawa, babu kamar mutanen Arewa. Mu koma Arewa mu mu ga halin da mutanenmu suke ciki: yunwa, talauci, ciwuka. Ka je idan ka shiga jihohinmu, ka zo chemist ko pharmacist wanda za ka sai magani, za ka iske talakawa zanzanne riƙe da kati, an rubuto masu magunguna daga General Hospital, ba su da kuɗin da za su saya, suna bara, suna neman magani. Daga ƙauyuka suke, ba su iya noma, ba su iya kiwo. Dama mutumin karkara, mutumin ƙauye, abin da yake takama da shi, wanda yake tafiyar da rayuwar shi, shine ya noma ya kiwo. Babu, talauci ya isha al'umma. Matan nan da ake takama da su, wanda ake amfani da su, mutanen ƙauye ne. To kamar yadda ka faɗa, jiki magayi.
Malam Abubakar, 2023 malamai sun taka rawa wajen kawo shugaba Tinubu, inda aka yi amfani da Muslim Muslim
ticket.
Gwamnoni sun taka rawa sosai inda suka jajirce sai an zaɓi Tinubu a jihohinsu. Har yau akwai sauran malamai waɗanda suna nan kan bakarsu ta Muslim Muslim. Idan Bola Tinubu ya sake ko ya yi tafi da wannan mataimaki ko ya cire wannan mataimaki, in dai Muslim Muslim ne, su suna nan kai. Akwai kuma gwamnoni, musamman gwamnonin jam'iyyar APC da ke arewa, waɗanda suna nan babu gudu babu ja da baya sai an zaɓi Tinubu. Anya ba ka ganin idan aka haɗa da malamai da gwamnoni aka tallata Tinubu, talakawa za su karɓe shi?
Wallahi ba zai karɓu ba. Shine gaskiyar magana. Bari in gaya maka wani abu. Shekaran jiya, kamar kwana 3 kenan, ita wannan jam'iyyar ta haɗaka ta yi taro a jihar Katsina. Ba gai mutane, idan ka ga ɗan mutum a jihar Katsina, kakka cewa an yi wata yekuwa wadda aka yi, wadda aka kirawo mutane da ko'ina, amma idan ka ga ɗan mutum, daga nan kaɗai zai fara zama abin izina a kanka. Magana ta ɗaya kenan. Magana ta biyu, maganar malamai da kake yi. Malamai sun yi amfani, an yi amfani da malamai ƙwarai da gaske a zaɓen 2023, wanda malamai suka zo suka gwada mahimmancin Muslim Muslim ticket, wanda yana ɗaya daga cikin abin da ya ba musulmai 'yan arewa ƙarfin gwiwa wanda suka zaɓi gwamnatin APC, Bola Tinubu da shi da Kashim Shettima. To yanzu abin da nake so in tabbatar maka, in dai a wannan tahiyar da ake yi yanzu, in ban sani ba, kamar yadda ka faɗa a baya, ko gwamnati in za ta canza, amma in dai a wannan tafiyar da ake yi yanzu ta wannan shekara 2 da wannan gwamnati ta yi, in dai ita za a ci gaba da tafiya, ba ni tunanin akwai malamin da ya isa ya ƙara hitowa ya kalli wani talaka a Najeriya ya ce mai zo zaɓi Muslim Muslim ticket, zaɓi APC. A malamai kenan. A maganar gwamnoni, baka da yanzu wani, na ƙara nanatawa, in dai wannan tafiyar da ake yi ce yanzu, ban ga wani gwamna ba. Ban ce ka san duk yanda ake wahala, dole wani percentage zai iya bin abun, amma dai majority na yawan mutane, ban tunanin akwai mutanen da suke manta wahalhalan da suke yi yanzu, da suke kasa cin abinci, suke kasa biyan kuɗin makarantar yaransu, suke kasa komai na rayuwa, wanda wani gwamna zai iya sa shi ra'ayin cewa ya zo su sake zaɓen APC. Abu ne wanda zai wahala.
Masana suna ganin cewa a daidai lokacin da mutane suka shiga hali na talauci, a daidai lokacin an fi canza masu ra'ayi. A daidai yanzu wannan lokacin da kake cewa mutane ba suna fama da abin da za su ci ya masu wuya. Idan aka zo da kuɗaɗe, anya wanda ke jin yunwa za a nuna masa abinci ko a nuna masa kuɗi baya da ko kwabo ya girgije saboda aƙida?
Saboda haka ana tunanin cewa kamar 'yan siyasar Najeriya sun karanci halin talakan Najeriya, da gangan za su tsoma shi cikin yunwa. Idan ya matsu suka nuna masa abinci da abin biyan buƙata, to zai in suka bashi takobi zai kama. Saboda haka ba ka ganin anya canza wannan gwamnatin ta Bola Tinubu zai yi wahala, saboda matsacin da jama'a suke ciki, idan aka ba su abinci da abin masarufi, anya ba za su haƙura su zaɓi wannan gwamnatin ta ci gaba ba?
A in ka lura a zaɓen da aka yi na 2015, duk irin wannan hasashen da masanan ke ta yi, duk an yi shi a hasashen zaɓen 2015.
Tsakanin Jonathan da
Tsakanin Jonathan da Muhammadu Buhari. Cewa PDP za ta yi amfani da kuɗi, kuma ta yi amfani da kuɗin. Amma sai wata wayewa ta zo ma talakan Najeriya a wannan lokacin, zai karɓi kuɗin. Dama kuɗin shi ne. Ya ci kuɗin kuma ya zaɓi abin da yake so, kuma ya zaɓa, ya tsare, ya raka har inda za a ƙirga ƙuri'a. Saboda haka kuma har yanzu muna kyautata irin wannan zaton, kuma muna ƙara kira ga al'ummar Najeriya, kamar yadda ka faɗa, jiki magayi. Idan an biye ma taliya, an biye ma ƙwarorin Maggi, an biye ma fallon zane, an biye ma 1,000 ko 500 ko sabulun wanki ko Kilin, mutum zai sake, muna nan za a sake maimaita shekara 4 ana cikin wata akuba da wahala.
To, da ƙarshe bari mu taɓa siyasa ta makoma Arewa. Kamar yadda muka faɗa a baya, wato bango ya faɗi a Arewa. Domin an waye gari yau Arewa wato ba sauran wani ginshiki wanda ake jingina da shi a siyasance. Har ma masu sharhi suna cewa a Arewa yau ba wani shugaban addini wanda zai yi tsaye Abuja ya ce yana kira kowa ya zo. Ba wani shugaban al'umma basarake wanda za a iya cewa ya shigo ya zo ana kiran mutane kowa ya zo. Wato babu ko shugaban siyasa wanda zai ce yau in ya kira mitin kowa na zuwa. Wato Arewa ta zama kamar tashar mota, kowa da garin da zai tafi. To ga wanda ake ganin kamar yana tattara haɗa kan al'umma Arewa, saboda kamin rasuwar Muhammadu Buhari, ko da ya koma Daura za ka ga kamar ana zuwa umra ne gidansa. Kullum za ka ga mutane suna shiga suna fita.
Har shi ma ya ce ya ji daɗi da Bola ya ƙara kuɗin mai.
Yawwa.
Saboda Saboda ziyartar shi za ta ragu.
Ana ziyartar shi. To ziyartar shi ta ƙaru ƙwarai da gaske, ana shiga ana fita.
Na gaskiya ne.
To yanzu kuma gashi ya faɗi. Ya kake kallon makomar siyasa Arewa?
To.
Domin wannan gurguzun ma da ake cewa mafi yawa ai 'yan Arewa ne suke ƙoƙarin haɗa kai su yi wannan jama'iyya sabuwa, to kuma gashi shugaba ya faɗi. Ba ka ganin wannan zai kawo naƙasu ga sabuwar jama'iyyar ADC da ake so a kafa?
To, kamar yadda ka faɗa, gaskiya dai guda ɗaya ce. Lallai ilahin jigo ya faɗi a Arewa. Because marigayi Muhammadu Buhari bango ne a Arewa, bango ne a siyasa Arewa. Saboda shi ne mutum ɗaya tilo a Arewa wanda kamar yadda ka faɗa, in yanzu ya zo tsanin ya kira al'umma, har gobe inda yana raye, in ya kirawo za a zo. Sai kuma Allah Subhanahu wa ta'ala ya nashi iko, Allah ya karɓi rayuwarsa, kuma mu ne mashi fata Allah ji kansa da rahama.
Amin.
Allah ya sa aljannar Firdaus ta zama makomarsa.
Amin.
To, makoma Arewa yanzu a wannan hali da muke ciki tana nan gare mu, tana nan ga sauran shugabanninmu masu tasowa da kuma sauran jigogi waɗanda suka rage mu a Arewa. Domin wannan mutuwa ta tsohon shugaban ƙasar Najeriya kamar wata izina ce, ta zama izina ga shugabannin Najeriya gaba ɗaya, ta zama izina ga shugabanninmu na Arewa. Abin tambaya, me yasa muka kirawo Muhammadu Buhari a matsayin jigo?
Me yasa?
Me yasa muke kiran Muhammadu Buhari a matsayin jigo, ko muka yadda cewa Muhammadu Buhari jigo ne na Najeriya har ya kai da tsawon da Allah ya karɓi rayuwar shi? Ina ganin ya karɓi wannan sunan ne saboda Irin na farko gwagwarmayar da ya sha. Na biyu, saboda kila irin salon gaskiyar shi da riƙon amanar shi da dattakonsa da nuna kishi da soyayya ga ita Arewa da ƙasar Najeriya baki ɗaya. Ina kyautata zaton kila shine abin da ya sa yake amsa wannan suna a matsayinsa na jigo na Arewa.
Kuma shi yasa kila mutane ke girmama shi suna
Shi yasa mutane ke girmama shi, suke mutunta shi, wanda ko a jiya wajen zana'idarsa ta nuna irin girmamawa wadda duniya ke masa. To yanzu makomanmu tana nan ga shugabanninmu yanzu.
To madalla, shirin Rigar 'Yanci ne muka kawo muku daga nan sashen Hausa na gidan talabijin na Sada Eye Africa. Kuma mun tattauna ne da Alhaji Abubakar Lawal Magayaki. Kun ji dai yadda tiryan-tiryan muka faro tattaunawa game da salon mulkin Tinubu da rawar da 'yan majalisun tarayya suke takawa da haɗakar 'yan siyasa da ke ƙoƙarin su tunkari wato wannan gwamnatin ta Tinubu da zimmar kawo canji. Haka kuma wato kun ji yadda muka ambaci makomar siyasa Arewa, ganin cewa jigo Muhammadu Buhari ya faɗi. Saboda yanayin lokaci, a nan za mu ja labulan shiri. Alhaji Abubakar, muna godiya da ka samu dama halarta wannan shiri.
To Alhaji Sha'ibu, mun gode ƙwarai, sai wani lokaci kuma in Allah ya yarda.
To yanzu kam a madadin Alhaji Abubakar Lawal Magayaki da kuma ma'aikatanmu da suka naɗe wannan shiri a faifai, ni Shu'aibu Mungadi nake cewa mu haɗu a wani jiko. Sai an ku.